Masu sauraron mu, Ashraf kashi na 8. Yau za a fita a camp, kowane ɗan bautan ƙasa ya sha ado cikin 6 over 7 na kayansu. Kaisa dai bata cikin 'yan fareti don tun ranar farko da ta ji wahala ta gudu ta koma team ɗin 'yan Red Cross. Tana tsaye tana ta ɗaga wa 'yan platoon ɗinsu hannu don ba ƙarya sun burge sosai. Ko cikin competitions da aka yi, platoon ɗinsu sun samu kyaututtuka da yawa. Yau za su bar camp, kowa zai karɓi posting letter ɗinsa ya kai ma'aikatar da aka tura shi. Tuni sun haɗa tafiyarsu da Paul da Lisa da kuma Ramla, su ma 'yan Jos ne da suka haɗu a cikin camp ɗin. Ba a ƙare parade ba sai kusan ƙarfe 12 na rana. Ana gamawa kuma aka fara rabon posting letter. Khalifa ne ya fara karɓar nasa, dama ya sani kamfanin Abba za a tura shi. Ko da ba nan aka tura shi ba ma dole nan ɗin zai koma. Kai, har yanzu ba a kira sunana ba. Ke kam ai ƙauye za a tura ki. Mugu, saboda kai ka samu naka ko? Primary school za a kai ki, ki ta fama da ABCD. Ba ABCD ba, charman dudu zan musu. Zainab ta faɗa tana tura baki. Khalifa ya fashe da dariya. Suna tsaye aka kira sunan Paul Ishaleku. Shi kam hankalinsa na kan Ƙayyisa, ko sunansa bai ji ba. Ƙayyisa ce ta yi ɗagalgal ta karɓi letter ɗin tana dubawa. Khalifa ya wabce letter ɗin ya miƙa wa Paul yana faɗin, "Ke za ki faɗa masa inda aka tura shi ne? Ki bar shi ya karanta kayansa." Paul ya karɓa idonsa na wiki-wiki lokacin da yake karanta takardar. Paul, ina aka tura ka? Ƙayyis, ki fita harkarsa don Allah. Shi fa Khalifa tun farkon haɗuwarsu yake ƙoƙarin raba ta da Paul. Ya sha gaya mata cewa baya son alaƙarta da shi, wai ta daina yawo da shi. A gabanta ya yi wa Paul warning akan ya daina kula ƙanwarsa, Paul ya ce bai isa ba. Ita Zainab abin ma dariya yake bata idan suna gaya wa junansu baƙar magana. Kafin ta karɓi letter a hannun Paul aka kira sunanta, Aminu Zainab Ƙayyisa. "Yes," ta faɗa da ƙarfi. Khalifa ya karɓi letter ɗin saboda ya fi ta tsayi. "Bari mu ga ina aka tura ki." Khalifa, ka bani abuna, bana son gulma. Yayi dariya ya ce, "Kuhuhu Village Primary School aka tura ki fa." Ta fisgi letter har sai da ƙasan ya yage. "Ka ga abin da ka jawo. Kar ki damu, zan printing miki sabo." Paul ya karɓi letter ɗin yana dubawa. "Kai, ba ta abinta." Khalifa ya daka wa Paul tsawa. Paul ya share shi ya ce, "Zee, you are lucky oh. This is a big company oh." Kin ga Ƙayyis, zo mu tafi, su Abba sun shigo. Kar ki damu, kamfanin uncle ɗinmu ne, baki da wata matsala, suna biyan corpers ɗinsu sosai. Su Abba sun shigo? Gaskiya ba za ta iya haɗuwa da Abba ba. Cap, idan Baba ya ji ta haɗu da Abba, ai babu maganar service a Abuja. Khalifa, bari je na ɗau jakata a masallaci. Ki bari ku fara gaisawa da su Abba dan Allah. Wallahi saboda ke yace zai zo ya ɗauke ni. Har da Maryama suka zo. Paul yana mata magana Khalifa ya ja hannunta suka bar wajen. Ta ɗaga masa wayarta tana faɗin za ta kira shi. Sai da suka yi nisa ta tambayi Khalifa ko shi ya working mata posting ɗinta. Dariya yayi ya ƙi ya bata amsa. Khalifa, ka tura wa Abba call up number na ko? Ke kin cika surutu. Yauwa, ga motan Abba can. Salim ne ya tuko su. Kafin su iso ma har Maryama ta fito da gudu ta rungumi yayanta tana masa congratulations. Maryama, ga Ƙayyis, kin tuna ta? Cousin ɗinmu da ke Jos. Ba su ne mamansu ta ƙone a faɗan Jos ba? Wani kallo Ƙayyisa ta bi ta da shi. Maryama ta yi saurin cewa Allah ya ƙara mata rahama. Tana kallon Ƙayyisa cikin kakinta da ya mata ɗas a jiki. Ita ma dai saura shekara ɗaya ta fara saka kayan NYSC. Assalamu alaikum, ta miƙa wa Ƙayyisa hannu ganin har yanzu bata ce mata komai ba. Ƙayyisa ta amsa sallamar ƙasa-ƙasa ba tare da ta mata musabaha ba. Salim ma ya fito yana teasing Khalifa yana ce masa kayan basu masa kyau ba. Ya kalli Ƙayyisa ya ce, "Kofa Sumoliya ne? Longest time fa, the last time da na ganki kina ‘yar haka," ya nuna tsayin gwiwarsa. "Na san ba za ki gane ni ba." Ta ya zan manta ka kuwa? Kai ne ana zaune a falo ka sake wani tusa mai shegen ɗoyi har Abba ya kore ka a falon. Khalifa ya saka dariya yana cewa ya tuna lokacin. Shegiya, abin da kika tuna kawai kenan? Ya yi maganar da jin haushinta. Na tuna abubuwa da yawa, kada dai a fara tone-tone. Shegen bakin kin nan yana nan kenan. Anyways, congratulations. Khalifa ya ja hannunta suka koma ɗaya gefen wajen inuwa inda Abba ke tsaye yana magana da wani babban mutum da shi ma ya zo duba 'ya'yansa. Abba, ga 'yarka nan na kawo maka ita lafiya. Kaisa ta yi kasake tana kallon sa. Bai wani canja ba a yadda ta san shi a baya, sai dai ɗan tumbi da ya ƙara, sai kuma furfura a gemunsa. Zainab, ya kira sunanta yana ware mata hannunsa. A hankali ta matsa jikinsa ya rungume ta yana faɗin, "Congratulations, my daughter." Kaisa ta sauke ajiyar zuciya, hawaye na gangaro mata. Abubuwan da suka faru a baya ne suka yi mata yawo a ka. ‘Yan uwan mahaifiyarta suna da kuɗi, amma a lokacin da abubuwa suka rincaɓe musu babu wanda ya tallafa musu. Sai ma zargin baba da ake da kashe Umma. Ba gida da dukiya kawai baba ya rasa ba, ya rasa matarsa kuma ya rasa ‘yarsa, amma ba su duba wannan ba. Su damuwarsu shine baba ya bari an ƙona ƙanwarsu. As if baba yana da ikon hana abin da ya faru.
Baba baya gari ma a lokacin, ya je Bauchi taron wa'azi. Ita ma ɗin yau da take raye, Allah ne ya rubuta ba za a ƙona shagon da ita ba, amma kuma saboda ita an rasa Humaira har abada. Gara Umma an samu gawarta, amma Humaira fa. Ya kuke, ya ƴan uwanki Zaidu da waye ma? Aliyu, ta faɗa tana ƙoƙarin share fuskarta da handkerchief. Alhaji Kabiru, wannan fa ‘'yata ce, ita ma ta fara service. Ka tuna ƙanwarmu da ta yi aure a Jos, wacce ta rasu lokacin faɗan Jos ɗin nan? Abba ya amsa da eh. Suka shiga ba da labarin irin rayukan da aka kashe lokacin faɗan Jos. Shi Alhaji Kabirun yana tambayar Abba a 2008 ƙanwarsa ta rasu ko a 2010? Abba ya ce a 2008 ne. Dama a kullum in za a kawo maganar Umma, to maganar mutuwarta za a yi. Ita ce ta yi bacci a shagon mijinta, aka zo aka ƙona shagon, bata farka ba ta mutu a ciki. Ko da yake a da can ɗin Al-Iqra Bookstore babban shagon sai da littattafai ne, ya yi ƙaurin suna. Don haka bayan komai ya lafa, labarin ƙona bookstore da kuma mutuwar matar Malam Aminu mai littafi a ciki ya bazu a ko'ina. Allah ya yi dai arzikin Baba da kuma ƙaddararsa shine sai da littattafai, amma ba don haka ba da tun rasuwar Umma da ɓatan Humaira da ya haƙura da sai da littafi. Gashi a hankali da wuya da daɗi sun sake buɗe Hauwa Humaira Bookstore, kuma alhamdulillahi akwai albarka a ciki. Kusan minti 5 kafin Abba ya rabu da abokinsa ya maida hankalinsa ga Ƙayisa. Ita ma ɗin waya take da Paul da yake ta neman ta saboda sun riga sun samu motar da za ta kai su Jos, ita suke jira. Zainab, za ki fara zuwa inda aka posting ɗinki ko? Yanayin yadda ya maganar ya nuna ya san inda aka posting ɗinta. Dama ta zargi hakan tun daga sanda Khalifa ya gaya mata kamfanin uncle ɗinsu ne. Abba, zan koma gida ne, sai next week in shigo in yi documentation. Za ki koma gida kuma? Rana ya yi Zainab, tafiyar dare babu kyau. Hanyar forest ɗin nan ana fashi da dare. To an zo wajen. Ita fa ba za ta je ta kwana a gidansa ba. Ta riga ta gaya wa Baba yau za ta shiga Jos. Ina Jos ina Abuja da zai ce wai dare ya yi. Ki je ki ɗauko jakanki, gobe sai na sa a kai ki gida da sassafe. Kaisa ta fara girgiza kai. Abba, ka yi haƙuri, Allah mun haɗa tafiya ne kuma akwai saƙon da zan kai wa Baba yau ɗin. Abba ya kalle ta, ya sani sarai ba ta son bin su ne. Da gaskiyarta, abin da ya riga ya ɓata shekarun baya da suka wuce ba zai gyaru lokaci guda ba. Dole sai dai a bi komai a hankali. To shikenan, ki gaida babanki da ƙannenki kin ji? Ga wannan ki kuɗin mota. Abba, da ka bar shi kawai. Ya kamo hannunta ya saka mata kuɗin a hannu yana faɗin shi babanta ne. Ta ɗan risina ta masa godiya. Khalifa ya ce kafin ta tafi ta tsaya su yi hoto. Ta gyara tsayuwarta kusa da Abba ya ɗauke su hoto. Maryama ta shiga suka yi tare. Salim kam ya tafi neman 'yan mata. Suna gama hotunan ta wuce su bayan ta sake yi wa Abba godiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.